Ina so in yi magana ne akan abubuwan da suke faruwa a Kano. Wato ina so in yi magana ga wani wato jajirtacce malami mai ilimi mai daraja, Sunusi Lamiɗo Sunusi. Inda za ku iya tunawa, akwai wani lokaci da Najeriya gaba ɗaya ta tashi ake ta magana akan subsidy, a'a ba za a yi subsidy ba, waye waye waye. Da yake Malam Sunusi Lamiɗo Sunusi ya gane cewa waɗanda suke amfana da wannan subsidy wasu tsirarin mutane ne. Haka ya tashi ya ci gaba da goya gwamnati baya cewa a'a, wannan subsidy wasu mutane ne ke amfani da shi, kaza kaza, bai kamata a yi ba, kaza kaza. Ya je Lagos, ya je ina ne, ya manema duka duk Najeriya a lokacin suna ganin yana yi ne saboda kawai yana tare da gwamnati. Haka dai ta faɗa saboda ya san gaskiya ne, ya tsaya akan wannan gaskiyar. Akwai mutanen da fa su fa wannan gaskiyar sa fa ita ce gaskiyar, ita ce cin su, ita ce shan su, ita ce kwanciyar hankalinsu. To Sunusi Lamiɗo Sunusi yana ɗaya daga cikin wa'annan mutanen mai daraja. Saboda haka bayan da abin nan ya wuce, aka zo a cikin gwamnatin da yake, gwamnatin da suka bashi wannan mukami na CBN governor, CBN governor na ƙasa, aka zo aka yi wani abu da ba daidai ba, wasu kuɗi suka ɓata. Bawan Allah na haka ya fito ya magana, akwai kuɗi da suka ɓata, akwai kaza, akwai menene, aka yi kaza, aka yi kai, aka ce in bai shiru ba zai iya sa ya rasa wannan kujerar tasa. Amma da yake mutum ne mai gaskiya, mutum ne da yake tare da talaka, mutum ne wanda gaskiyar nan ita ce rayuwarsa, haka ya zo ya yi ta yi ɗin har sai da aka cire shi daga kan kujerarsa, bai damu ba. Ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da bawan Allah nan yake magana Islamic banking. Aka ce a'a, ya daina cewa Islamic banking, kawai dinga cewa non-interest banking. Ya ce a'a, wannan Islamic banking musulunci ne kai, saboda haka Islamic banking zai ta faɗa. Sannan kuma duk maganganun da yau bawan Allah ne yake akan talakawa ne, akan talakawa su ji daɗi, akan talakawa a kare haƙƙinsu ne, akan abubuwan da ake da ba daidai ba, shi ne mutumin ne yake magana a kai. To yau kuna gani, saboda yana sarki a Kano, mutumin da ya rasa CBN gwamna, za a ce mai wai ya shiru ya daina faɗan gaskiya kuma ya shiru. Ina ganin wannan wasan yara ne. Saboda haka Sunusi Lamiɗo Sunusi mutum ne jajirtacce wanda duniya ta sani take alfahari da shi. Kuma ba zai taɓa iya yin shiru ba saboda me? Wannan faɗin gaskiya a jininsa yake. Kuma mu ake wa, kuma ire-irensu muke nema a arewa da Najeriya gaba ɗaya. Manya wanda za su fito su faɗi gaskiya, manya wanda za su fito ya kasance duk abin da talaka yake so shi suke so, manya wanda za su tsaya duk abin da ya kama na gaskiya ne na fi sabilillahi a zo a tsarge shi. To ire-iren mutanen nan muke nema. Saboda haka wannan abu da ya faru da shi, Allah Ubangiji ya sa ya zame masa alheri duniya da lahira. Amma kada ku yi tunanin wai za a iya masa wani abu wanda zai sa wai ya zo ya nadama ya koma ya faɗi, ya dinga faɗan ƙarya ko ya dinga haɗa kai da wanda ya san ba san ƙasar nan suke ba. Wannan ba zai yi ba. Na gode.
Hello, the good people of this great country of ours, Nigeria. Well, I know there's a very, very serious tension in Kano State at the moment, and there is a tension in Nigeria as a whole. And above all, there is a tension also in the whole wide world over the removal of His Royal Highness Sanusi Lamido Sanusi as the Emir of Kano State. But if you could remember, there was a time I made mention of something. If you are a follower of my post, and I think there was a time I said something. I said Sanusi Lamido Sanusi is very, very educated. He's well nurtured, well trained, capacitated.
and he has a lot of experience. So I believe, I said, I detest him being the Emir of Kano State. Not because I don't want him to be the Emir of Kano State, but because I don't want him to reduce himself to the position of an emir, because he has all that it takes to rule this great country of ours. So I always see him as a leader capable of becoming the president of the Federal Republic of Nigeria sooner or later. Inshallah, sooner or later, we're not going to address him as His Royal Highness. We'll start addressing him as His Excellency, the President of Nigeria, Sanusi Lamido Sanusi. You never can tell what the future holds. That is it. So in every disappointment, there is a blessing. So I want you guys to take heart. Let there be no trouble anywhere. We should take heart. We should accept this as destiny, and you can never run away from your destiny. That is it. So thank you very much for listening. I love you all. My name is Bello Mohammed Bello. I'm a peace ambassador, human rights activist, an actor, and so many more. Thank you very much. I'm out for good. Peace. I love you all. Thank you.
Mai gaishe mu na ce mu, mai gaishe mu na ce mu gaishe shi. Kowan maka gatari ka mai kota mai murmushi abin sha'awa dariyar ka ta kai ka. Yaran taimakon ka ne ya kai, kai ke mana ko halinmu ya ƙi ya kai. In an ce mu bar irinka an tata, ko mulkin za a baka maka kai. Har girma da ilimin ka duk sun kai, mu yanzu ƙasar mu ko ina kai, kai. Mun dai buga tamburanmu dai dai kai, mu gaya wa mutan ƙasar mu mu sai kai. Tunda ƙaunar al'umma ka ɗora kai, Allah dai ya iya a kai har kai. Ta iske ɗan da ba shi girman kai, mu nan kowa yana ta so sai kai. Kun ɗaga darajar ƙasar mu har ta kai, Allah shi biya ku dan abun ya kai. Manya kullum suna ta addu'a kyan kai, Allah ya tsare ku ta wuce kai, kai. Mun yi alaƙar mu don misalin kai, kai na ɗaukan mutum da girma kai. Shi dai malami cikarsa sai ta kai, ilimi da kuɗi kawar da kai ka kai. Shi dai malami cikarsa sai ta kai, haƙuri da sani kawar da kai ka kai. Kun ga su zaki dawa da su an kai, sahun giwa riƙe shi sai dai kai. Shi kuma kifi ruwansa ne kyan kai, in ya fito dutsuna a sa'ara kai, dan ko nan ya daɗe mace zai kai. Allah ya sa mu dace, amin.